Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri nan da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa da kuma masana daban-daban waɗanda suke masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu shirya kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki akan siyasa ɗin kansa. Hakanan kuma mukan ba 'yan siyasa dama domin sayan lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma bayyana manufofinsu ko kuma tallata ɗan takararsu ko kuma tallata hajojinsu duk da a cikin wannan shirin. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka sani, suna na Abdul Fattah Hassan da Jafar jagorantar shirin. Yau ma zan jagoranci shirin, inda a yau shirin ya samu bakoncin wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, inda yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne da suka faru a satin da ya gabata, wanda idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata an samu matsaloli daban-daban waɗanda suka kusa ja wasu ababe. Amma zuwa yanzu babban abin da za mu mai da hankali a kai dangane da shi, musamman ma faduwar wato a yanzu farfadowan wato ita naira akan ita dala, sai kuma batun nan na wato shi shugaban NNPC ya wato da yake ta maganan cewar ana yi masa barazana ga rayuwarsa saboda sauye-sauyen da ya ringa kawowa, sai kuma magana na Soludo waɗanda suka samu ya kareta batun nan da yake cewa Peter Obi bai sanya wani wato wani jari a ƙasa a jihar ta Anambra ba. Sai kuma babban labarin wanda kuma da shi za mu fara, batun nan da ake ta zargin shi wato dan takarar jam'iyyar na APC wato Bola Ahmed Tinubu dangane da harkan ƙwayoyi da dai makamantansu, wanda ana ganin cewar watakila kamar yadda kakakin jam'iyyar PDP yake ganin Bola yake ganin cewar watakila ma yana jin tsoron abin ya je gaban alkali a iya hana shi Bola Ahmed Tinubu takara. Waɗannan ababe su ne za mu tattauna tare da su, waɗanda muke ganin cewar siyasar 2023 zuwa yanzu ta ɗau zafi. Za mu ga cewar ga bangar siyasa, ga wato maganganu da aka ringa tun da mun game ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce an samu fitinintunu daban-daban da gingimu daban-daban har guda 52 a jihohi 22, wanda kuma duk da gargaɗin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta yi wa 'yan siyasa su guji maganganu da su ringa ta da hankali, su guji magana da zai tunzura magoya bayan su da dai makamantansu. Amma dai akwai wasu 'yan takara da muke jin suke yin shagube ma 'yan uwansu, wasu suke yin hannunka mai sanda, suke yin wasu yarfe, wasu suke yin kage, wasu ma da dai makamantansu. Mun ga abin da ya faru a jihar Borno. To duk dai waɗannan ababe suna ɗaya daga cikin abin da za mu yi. Shin dawowar bangar siyasa a Najeriya yanzu ma za a iya yin bangar siyasa, za ta yin tasiri? Ana amfani da matasa wajen kawo cikas a wajen, shin za a iya amfani da bangar siyasa domin a yi murɗin zaɓe? Ai ina ganin an wuce wannan lokaci.
Duk dai bakonmu za mu tattauna tare da shi a cikin wannan, wanda a yau dai kusan kamar yadda kuka sani, jiya Lahadi, wato da yammaci misalin ƙarfe 7, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dawo daga ƙasar London bayan wato zuwa ganin likitansa dai na tsawon makonni 2, wanda kuma a gobe Talata idan Allah ya kai mu, jam'iyya ta APC, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda za su kaddamar da yaƙin neman zaɓen su a jihar Plateau. Wanda kuma dai a jiyan ha'ila yau, wato bayan dawon shugaban kasa Muhammadu Buhari, tuni Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shi tare da Abdullahi Adamu suka je suka yi wata ganawa sirri tare da shi shugaban kasan. To duk waɗannan abubuwa din za mu tattauna da su insha Allah rabbi da lokaci ya samu. Amma yanzu kafin shirin ya daura, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka je mu. Kafin mu je hutun rabin lokacin dai, mun yi shimfiɗa a cikin abin da za mu tattauna gami da bayyana muku. Muna tare da bakonmu, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum, marubuci kuma mai fashin baki a kan siyasa. Akan maka lawo, barka da shiga cikin shirin.
To Malam Dokta, barkanmu da.
To alhamdulillahi wani to barkanka dai. Muna da wasu manyan labarai da za mu yi dubi da su dangane da ababen da wasu muhimman batutuwa da suka faru a satin da ya gabata. Amma mu fara da batun nan da ake zargin dan takarar wato a jam'iyyar ta APC, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, dangane da harkan ƙwaya da aka yi, wanda idan muka ga cewar shi wato kakakin wato a wato jam'iyyar ta PDP Daniel Bwala ya yi sharhi akan wato a kan zargin da aka jefi shi Bola Ahmed Tinubu da shi na hannu wato a harkan ƙwayoyi. Mai magana da yawun bakin kwamitin wato takarar Atiku Abubakar ya ce dan takarar yana da ƙalubale sosai a gabansa, wanda kuma tsohon dan jam'iyyar na APC mai mulki ya ce bai dace mutumin da ake zargi ya jagoranci al'umma ba. Duk mutumin da ake zargin sa a irin waɗannan abubuwa din, to ya kamata a ce an dakatar da shi. Wanda yake kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar Daniel Bwala ya ce akwai yiwuwar takarar Bola Mai Tinubu ta shiga wato tangal-tangal, ta shiga matsala, wanda a 10 ga watan Maris, 10 ga watan Nuwamba da muke ciki, Daniel Bwala ce za a iya hana dan takarar nan na APC tsayawa a zaɓen shugaban kasa da za a shekarar ta 2023.
Hakanan kuma dan siyasar ya yi wannan magana ne a lokacin da aka hira da shi a shirin siyasar tashar wato ta Channels, wanda Bola yake magana da yawun kwamitin takarar wato Alhaji Atiku Abubakar, ya ce zargin da ake wa Tinubu na harkan ƙwayoyi lalle zai kawo masa cikas sosai. Ya ce yana tsoron cewa wato a ƙarshe a je a ce za a je shari'a inda za a iya hana Bola Tinubu shiga takara idan har wato magana ta je gaban alkali. Harka da safarar miyagun ƙwayoyi ko a Najeriya ko a ƙasar Amurka ba ƙaramin laifi ba ne. Hakanan kuma ya ci gaba da cewa ana zargin Tinubu ya shiga harkan ƙwayoyi ne shekaru 30 da suka wuce. Sau da dama APC wato PCC da magoya bayan dan siyasar suka karyata wannan, wanda ya ce wato lauya ya ce shugaban lamarin manyan martabar tsohon gwamna na Lagos da ake jifa da zargi, ya ce ai wato bai dace ba, wadda ake tuhuma ba laifi ya zama shugaba ba da dai makamantansu, ko da tuhuma ta zama ba laifi ba ne da dai makamantansu. A wajen mutanen Najeriya silar kuɗin yana da muhimmanci, amma har yanzu akwai zargin harkar ƙwaya akan wuyan mai neman zaman shugaban kasa da dai makamantansu. A yan kwanakin nan da ta bankaɗo hodar iblis a Najeriya, ana harkar ƙwayoyi a duk duniya. Idan aka zaɓi mutum mai kashi a jikinsa ya zama shugaban kasa, haka nan nufin zai taimaka masu harkar nan wato shiga a duk inda suke buƙata, inda yake cewa kuma za mu bi Tinubu a shekarar 2023, arewa, yan arewa da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan zarge-zarge da yawa, akan samu yarfe a siyasa da kuma ƙaƙe. Kana nufin cewa za ka iya cewa wannan kanzon kurege ne, ko kuma dai bisa alamun ya ka fahimci abun, kasancewar ka mai sharhi akan al'amarin yau da kullum?
Shi malam wanda aka ɗauka ya yi aiki, wanda mai neman shugaban ƙasa ya ɗauka ya aiki, to yana da ayyuka manya-manya guda biyu. Na ɗaya, ya kare shi daga zargin da 'yan adawa masu Za su masa.
za su yi masa.
Wani lokacin in ya kware ma, sai shi zai fara kai attack kamar ƙwallon kafan, ya fara zargin kafin a zargi nasa. To kaga kenan wani abu ne da za mu ci gaba da gani a siyasa, ba bakon abu ne. Haka shi ma Atiku, in ka tuna lokacin da yake neman takara da tsohon shugaban kasa Jonathan, kaga shi ma an ce in ya isa ya je Amerika mana, ai ana zargin sa da kuɗin kai kuɗin da yake ba na halaliya ba. Kuma zargin ya yi tsamari kamar yadda wane ne yake da baki, wane ne yake da hanyar da 'yan jaridu za su tallata shi, to shi ne wanda za a, kamar yadda Bahaushe ke cewa, dokin mai baki ya fi gudu. Wayannan zarge-zarge za a yi ta jinsu, amma shin yaya suke ne kam? Awwalan, a mafi yawan ƙasashe a duniya, mun san dama akwai bambance-bambancen dokoki a waɗansu ƙasashe. Kamar akwai ƙasashen da da zarar an zargi mutum, to an ma'ana shi mai laifi ne kawai, sai dai gaskiyarsa ta ƙwace shi a kotu. Kamar dokokin Ingilishi, da an kama mutum shi ana zarginsa ne, ba a tabbatar da cewa ya yi ba, sai kotu ta hukunta shi. Saɓanin shi sa kaga akwai irin su ba da beli cikin awa 24 cikin waɗansu abubuwa, kamar waɗansu abubuwa irin waɗannan. Amma abin da nake ƙoƙarin ce shine dama za ka ji wannan tonon silili da fallasa iri-iri a wannan lokaci, cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Kuma ya danganta wane ne mai tsaurin ido sosai a cikin waɗanda suke magana da yawun bakin, da yawun waɗannan masu neman takarar shugaban ƙasa. Shi yasa ake ɗauko mutumin da yake da busasshen ido, yake da tsaurin ido, wanda ke zai iya faɗan kowace magana.
Zai iya kallon kowa ya gaya masa magana.
Yawwa, zai kalli magana ya faɗa masa. Abinda kawai muke nema shine kotu a Amerika ta yanke wa wane hukunci, kuma ga kwafi na kotu na abin inda aka yi. Suna faɗa wani gari. Kuma misali ai 'yan jaridu a duniya suna da network, ma'ana suna da alaƙa da juna. A je kuma wancan a tambayo ya abin yake. Sa'annan sai mu koma ita Amerika ɗin. Akwai yadda za su ga shugabanni su ingiza waɗansu mutane laifi, kuma daga baya su sa su aikata wani mummunan aiki, daga baya kuma su yi ƙoƙari su maida su shugabannin ƙasansu. Wa'ancan kata da wannan miki ɗin. Saboda haka duk lokacin da suka tashi suna buƙatar wani abu a wajen shi, to sai su tada wannan magana kenan. Kaga shi dole har ya sauka kenan zai riƙa rufe musu baki da waɗansu al'amura.
Kamar abubuwan da waɗansu da ake ce masu paparazzi suke yi. Paparazzi waɗansu mutane ne wanda kawai aikinsu a duniya shine su je su bankaɗo wani laifi da mutum yake.
Na'am, to ba na katse ka, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo za mu daura ta. Ina ga kama akwai ta na'ura da za mu je mu duba ta. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci saboda kasancewar ta tangarɗa wata na na'ura. Alabashi da muka dashi din sai da nan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa a cikin shirin siyasar ma yau wanda ke zama kai tsaye ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna je hutun takaitaccen lokaci inda muka je muka gyara wata na'ura, tare da fatan za a gafarce kuma za a karɓi uzurin mu. A yanzu kam shirin zai daura. To ranka daɗe, ɗazu kana yi mana shimfiɗa dangane da abin da muke tattaunawa akan shi, wato a Bola Ahmed Tinubu da yadda ita ƙasar Amurka idan tana son ka da dai makamantansu.
Muna magana waɗansu abubuwa irin wannan. Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna, waɗansu maganganun aka taso da su ba wannan ba. Ga dukkan alamu dai tun lokacin da ya fara siyasa bai koma Amerika ya je ya zauna ba. Duk abin da ake faɗa bayan fafatawarsa da gwamnatin Janar Sani Abacha ne. A lokacin da suke NADECO suka har ma shi yana cikin wanda suka yi gudun hijira suka tafi Ingila, suka je suka zauna tsakanin da Ingila da Amerika. To tun da aka dawo aka mika mulki ga farar hula, shi bai abin nan ba, bai fita ya je ya zauna a Amerika ba, ya zo ya shiga siyasa tsagwaranta. In ma da akwai maganganun da za su yi, sai su yi maganan a Chicago, wanda aka ce yana da certificate a wata jami'a a Chicago, wanda wa'in suka zarga da cewa ba jami'a ba takardan kirki ba ne. To la'alla sun gane cewa wannan ba za ta ci ba, suka dawo kuma batun ƙwayoyi. Wanda Amerika ke tuhuma akan ƙwayoyi ya gudu, to za a ga ta sa masa tsama sosai. Akwai wani marigayi ana ce masa Buruji Kashamu. Ya rasu ko a wannan, ina farkon wannan shekara, lokacin da COVID ɗin nan ya rasu.
To kaga shi kullum yana zuwa kotu yana hana gwamnatin Najeriya, yana ƙoƙari gwamnatin Najeriya ta hana maida shi Amurka. Kullum yana da kisa-kisai masu yawan gaske. To kuma American ƙwarai tana yin magana sosai akan a miƙa mata shi domin ta zarge shi da wannan. So kaga wannan wani zuri'a domin tana da tabbaci cewa ya yi wannan aiki. Wannan abu na Bola Ahmed Tinubu, me yasa aka bar shi ya gwamna shekara 8 kuma ya dawo ya ci karansa babbaka a matsayin mutumin da yake kaman jagaban jam'iyyar nan ta APC har ta kafa gwamnati da sauransu? Wannan dai abubuwa ne da za su yi ta tahowa, kuma ba za ka hana waɗancan mutanen yin haka ba, duk da dai ma INEC, ita hukumar zaɓe, ta yi gargaɗi akan irin waɗannan maganganu waɗanda mafi yawansu ba su da tushe. Kamar dai yadda na gaya maka, shi kansa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar an yi masa irin wannan maganganu a lokacin gwamnatin Jonathan, wanda dalilin wannan ne ma ya kukkurɗa har ya tafi Amerika. Da ya dawo ya ce to ai ga Amerikan da ake cewa bai isa ya je ba, gashi kuma ya je ya dawo. To kenan wannan wani abu ne wanda dama kawai ɗan siyasa ɗauke su 'yan siyasan ba su ɗauke shi matsala ba, ba su ɗauki wannan matsala ba.
Shi wannan yarfen.
Eh, wannan yarfe-yarfen dama kamar wani ɓangaren siyasa ne ake, amma in fa ta tabbata, tabbata na haƙiƙa, to akwai matsala. To kaga kenan ga dai dukkan alamu wannan magana, na je kuma akwai inda na karanta aka ce shi kansa Bola Ahmed Tinubu yana nuna cewa in irin wannan magana suka maganganu suka yawaita zai kai ƙara kotu. To kaga kenan ma'ana wasa ya fara zama, an fara zungurin uwar miji da taɓarya kenan.
Wasa ya yi wasa.
Yawwa, to kaga kenan la'alla sai mu duba mu ga yanzu za su daina irin waɗannan maganganu ko kuma a'a, ko ba zai musu kyau ba. Don bai yiwuwa ka zama ka fara aiki a ƙasar nan ka gama ka zo ka yi gwamna shekara 8 ko ka yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8 kuma ba iya bankaɗo wani abu mummuna da kai ba. Ni ina ga su mai da hankali akan abubuwan da za su yi ma talaka bayan wahalan da talaka suka tsinci kansu a cikinsa a wayannan shekaru 7 da waɗansu watanni haka nan.
Na'am, to baya ga wannan labarin na shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mu leƙa mu ga wato a shi mai bai shugaban ƙasa shawara wato ta harkar tsaro, shi Babagana Monguno. Mun ji irin maganan da ya yi a cikin wani rahotanni da suke nuna cewar akwai wato rikice-rikice wato guda 55 da aka same su a cikin jihohin Najeriya nan kuma ƙasa da wata ɗaya tun daga lokacin da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da dama fita yaƙin neman zaɓe, wanda kuma abin da yake ta faruwa. Idan ka kalli irin abubuwan da suke faruwa da irin yarfe da 'yan siyasa suke wa junansu da yadda magoya baya waɗannan su ce kaza, waɗannan su ce kaza, da irin yadda har tawagar shi Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Borno, aka tare tawagarsa, aka wasu suka zargi jam'iyya mai mulki a ta jiha ɗin, su kuma jam'iyya suka fito suka mai da martani suka ce wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan al'amari, ka dubi yadda kuma siyasa na ta ɗau zafi na shekara ta 2023, musamman ma yanzu da ake tsakiya da kaka'ar zaɓe ɗin, me za ka iya cewa fahimtar ka dangane da bangar siyasa in ka dubi jihar Kano da irin abubuwan da suke faruwa tsakanin mataimakin dan takarar gasu nan Murtala Sule Garo tare da shi Ado Doguwa, in ka dubi wasu jihohi din duka ga ashirin abubuwa daban-daban?
Bari mu fara da shi a Monguno, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskacin tsaro. Ba wani abin ai kirari ba ne. In an samu matsaloli ko da sun kai miliyan ne, abin da kawai mu za mu duba shi ne a ya tunkuɗe wannan abu.
Hanyoyin magance su.
Eh, in ya magance shi kenan, ko ma ba sai mun tafa masa ba don ya ga zai iya aikin. Saboda haka zai faɗa mana ya ce an ga abubuwa kaza, kamar yana ƙoƙarin ya ƙara tada hankalin mu ne mu talaka, kamar yadda Amerika ta yi mana. Saboda haka ba su ɗin ba, ya ƙaryata Amerika ta hanyar aiki. Amerika, Ingila da waɗansu ƙasashe sun ce za a yi tashi hankali a Najeriya, za a tada bama-bamai, za a yi wane ne. To abin da muke ƙoƙari mu ga bama-baman ba su tashi ba. Ta yadda ya yi kuma wannan ba namu ba ne. Amma wata rana idan haka ta faru, to za mu in muka zo rubutu za mu ce to lallai shi ya yi ƙoƙari, ko ba gane ba. Amma wani mai gida a zo ya ce fa ina ciyar da gidana, ina ba su abinci sau uku. To ai Ba me abin alfahari, dama kai ka ɗaukan makanka wannan aiki kuma ka ce za ka iya.
Menene abin alfahari a ciki? Kwarai da gaske.
Saboda haka wannan ba abin nan ba. Mu koma ko batun banga siyasa, a kowane lokaci ana yin banga siyasa, musamman siyasosin Afirka. Ana yin banga a wanda yake wani lokaci kuma duk wani ɗan siyasa yana da 'yan bangarsa. Idan ma baka da ɗan banga, to ya nuna kai ba ɗan siyasan ba ne kenan.
Na'am.
Eh, to kaga kenan sai aka ce ɗan banga, kaga wannan na da ɗan banga, wancan ma na da shi.
To kaga mutane ne 'yan banga mafi yawa dama waɗanda ba su yi karatu ba, suna zaman kansu, waɗansu ma ko gidajen kwana ba su da shi, waɗanda kamar iyayensu suka rabu da su, ba su ba iyayensu, waɗansu kuma ma sun fara makaranta suka bari. To kaga idan suka haɗu, me kake gani?
To
To kaga za a samu fitintinu haka. Sai dai kawai dai a ƙarfafa cewa duk 'yan bangan da suka haɗu suka yi rigima za a riƙe masu su. Ka kaman saniya ce, idan ka batta an san ba a kai ta kotu, ba a kai ta kotu abin ɗinta. Amma in ta je ta yi ɓarna, mai saniyan ya kamata a kama. Shi ɗan banga mutum ɗaya bai wa wilaya, shine mai shi wanda yake goya ma baya. To kuma yana ga duk abin da ya aikata yana aikata ne a madadin wanda yake goya ma baya. Za ga ko wajen 'yan sanda aka kai shi, shi mai shi ko bai zo kai tsaye ba, shi yake zuwa je ya karɓe shi, wani yake zuwa ya karɓe shi. To ka kenan shi dan banga yana da wanda ya miƙa ma wilayarsa, kuma yake ganin cewa duk masifan da ta same shi wancan mutum shine zai cece shi. Saboda haka hukumomi wani abu ne da suka sani fiye da duk wani wanda zai faɗa cewa su fi ba da ƙaimi cewa duk wani ɗan banga in ya aikata wani abu za a kama shi kuma za a kama mai gidansa. Yawa, to kaga idan irin wa'annan abubuwan suka faru, to kaga kenan za a samu ragi a ƙasa. Amma yanzu kaga ba za a ce dan an samu ɗan bangan PDP za a je a kama Atiku Abubakar ba, ko kuma a ce in an samu na APC za a je a kama Jagaba Bola Tinubu ba. To dai na ƙasa ƙasan kuma ba su ke magana da 'yan bangan ba, wato can ne abin da ake cewa sarƙa ce, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Saboda haka za a samu matsalolin 'yan banga da yawan gaske a cikin wannan tafiya ɗin. Za a samu, za su kara, za su gwabza. Abin da ma ya ƙara sauƙaƙe abin, domin akwai masu neman shugaban ƙasan shahararru sun kai mutum huɗu, ba mutum biyu ba ne kaɗai ba. Kaga akwai ɗaya daga Anambra, akwai kuma ɗaya daga Kano. Kuma dukkansu dai ko don suna da ƙarfi da a Anambra ɗin da waɗansu 'yan yankuna na inda suka fodo, shi wannan na da ƙarfi a Anambra da kuma wannan na da ƙarfi a Kano. Amma duk da haka dai sun zama zakaran gwajin dafi, sun zama ko dai zakaran gwajin dafi ko kuma angulu wanda bata sha ruwa ba sai ta tsoma kafa ta ruwan da ga lokacin da ta abina sun zo su zama ko da dagula wasa, ko kuma ƙarshe bayan an yi zaɓen shugaban ƙasa su gaya jama'an su, to ga inda muke so ku jefa na ku ƙuri'u. Kaga shi Kwankwaso ko bai ci shugaban ƙasa ba, wanda ya san yanzu da wuya, amma burinsa a ce ya ci Kano. Shi kuma Peter Obi bai da ɗan takarar gwamna a jiharsa. Bai da gwamna a ko jam'iyyarsa ba ta da gwamna a ko ina a Najeriya. Kaga kuma hatta jihar tasa. To kaga kenan in haka ya faru, shi da ya zama muƙaddara ma da zai zama shugaban ƙasa, dole ne abin da ake ce masa Government of National Unity, wato gwamnatin haɗaka da zai kira 'yan kowace jam'iyya. Don ba haka ba, shi ne wanda zai zama tumɓuke shi ba zai zama ko da wani wahala ba, sai ya zama kamar waƙa ɗana ce, kisan na ila bai wuya ba, kamar ka tunkuɗe turmi kamar babban mutum shi ma budurwa. Shi kuma wancan, ga wayanda suka san shi a siyasance sun san hankoron sai kama Kano. Idan ya kama Kano, to kuma daga nan sai ya mai da Kano kamar da ruwan ciki akan ja na rijiya. Sai la'alla tun da yanzu shekarunsa dai har yanzu zai iya tsayawa a nan da shekaru 4 in ba wani abu ne ya same shi, to sai ya ce ma wani. Idan ka taskata wayannan mutane biyu, kace za ka yi fashin baki a kansu da ina suka dosa da ya suka yi, to sai mu ce maka mutane ne wanda na farko suke amfani da wannan lokaci suna ƙara sama. Dukkansu da Peter Obi da wannan Da Kwankwaso duka suna da daman nan da shekara 4 su yi takara.
Kwankwaso.
Wanda ba su da shi ne su ne kamar Atiku ɗin da shi Asiwaju.
Asiwaju.
Su ne wanda bayan shekara 4 yanzu to za a ɗan samu wahala, ko da za a yi ma za a yi da wahala. To abinda muke ƙoƙari shine yan banga yanzu kasuwar su ce. Sai dai kawai jami'an tsaro, shin jami'an tsaro za su mai da su abokanai ne ko kuma za su mai da su za su fito na fito da su? To kaga in jami'an tsaro, duk ya danganta ga yadda jami'an tsaro suka ɗauke su. Na farko dai ogansu kwata-kwata, wato shugaban ƙasa Buhari, bai neman takara, balle kuma su je su uwa da makarbiya akan waɗansu abubuwa. Saboda haka Yawowa yanzu kenan
Kamun kafa.
Kowa ta kansa yake.
Yanzu kenan wato mutanen sai dai su ce ok, har yanzu ma bata bayyana ba waye zai ci zaɓen a yanzu yadda muke ɗin nan.
Gaskiya ne.
Yawwa, so saboda haka su jami'an tsaron in suka ɗauke su aboki, kamar yadda magana Hausa ke cewa ɗan sanda abokin kowa, to za ga kenan ba za a samu matsala mai yawa da su 'yan banga ɗin ba. Amma idan kuma suka ɗauke su abokanan gaba ne wanda su sun zo ta da fitina ne kawai, za su buɗe musu wuta, za su musu kaza, to kaga nan ne za a samu matsala ɗin. Kuma yin zaɓen nan lafiya lami lafiya ta fuskacin mai riƙe da makami, wato jami'in tsaro, ya lallaɓi talakawa, to shi ne ya fi zama alfanu ga su jami'an tsaro da kuma ita ƙasar baki ɗaya, domin duniya duk ta zira idanu ta kai yadda za a wanzar da zaɓen nan.
Na to masha Allah, baya ga wannan labari na batun shi wato a mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, mu leka abin da ya shafi wato ɓangaren wato kaman ɓangaren labarin nan da ya shahara na cewar naira yanzu ta fara farfadowa daga halin da ta tsinci kanta, domin a sati 2 ko tana dala ta shaƙe wuyarta har ta kusa ta mutu, amma da cikin yardan Allah yanzu ga dala ɗin ta ɗan farfado. Sannan kuma idan ka dubi waɗannan, kusan za ga idan ababe sun haura lokacin da dala ta yi tsada, to wayannan kayayyaki ba sa dawowa yadda suke a farashinsu. Wannan abun da kake gani daga kasuwa ne ko kuma 'yan kasuwan su karan kansu ko kuma su ma'aikatan gwamnati da ya kamata?
Haka zai iya yin aiki a ƙasashen da ake da data na duk mai saye da sayarwa, kamar yammacin Turai kenan. Amma a nan kashi kusan 67 na kasuwannin ba a san da su ba. Idan ka je kasuwannin garuruwa na local government da sauransu, tsakaninsu da banki shine ATM kawai.
Na wajen POS.
POS, in je in karɓi kuɗi in biya ka kasuwancin ka, zan tafi da saniya, zan dawo da kuɗi a hannuna. To ka kuma su suka fi yawa duk a duk faɗin Najeriya. To ita kuma banki ɗin, bankin tsakiya, ma'ana Central Bank kenan, tana ba da kuɗaɗe kamar irin dala ɗin nan da waɗansu gwargwadon waɗanda suka kai mata abu a rubuce cewa suna buƙatan wannan dala ɗin. To ɗan yan wa'annan kaɗan ɗin da suke rubuce, waɗanda yake su ne kashi kamar 25 a cikin ƙasan, su kuma su ne za su kawo kuɗin, kuma duk mu yi rugubdu a kan wannan. Dole ta wajensu ne kawai ake samun kuɗi. Ko kaga idan aka kawo da a ce yanzu waɗanda suke rubutu a rubuce su tura Central Bank, zan je in sayo kaza ko kuma zan yi kaza, zan yi kaza, a ce sun kai kamar maybe 85 ko ma 90. Kaga kenan waɗanda ba su da shi ɗin ko sun yi kutse ma babu matsala. Kamar abinci ne aka sa mutum uku a cikin tire guda, to sai mutum 30 kuma su zo su hau ma abincin, to kaga zai yi karanci. Da zaran ya yi karanci kuma, to kaga dalar in ta yi karanci kuma za ta yi tsada. To amma yanzu kamar tambayan da kake, me yasa naira ta dawo tana hawa? A domin saboda ana maganan yanzu za a canza kuɗi. Kaga za a canza kuɗi ɗaya, sai kuma labari wanda bayi da inganci, bayi da sahihanci ya fito cewa wai ai dalan ma ita kanta duk wanda aka yi ta take bayan 2022 ita ma ba za a amshe ta ba. Wani dai labari wanda yake tabbas Amerika ba za ta yadda ta yi wannan ba, don wannan wani babban kuskure ne wanda ko da wanda bai je firamare ba zai yi musunsa, balle wa'annan abin. To yanzu naira ɗin wawariyanta da ake yi domin maida ta wani waje ko kuma domin canza ta zuwa wani waje shi ya kawo dola ɗin. Akwai hankali yanzu a ce to tunda ga abin da za mu yi, ya kamata masu neman dola ɗin su yawaita. Waɗansu su mafi yawa suna neman dolan ne a matsayin kamar za su je su sai wani abu a waje, ko ba ka ba, ko kuma waɗansu wanda za su saida a inda gwamnati ta yadda musu saida, kama abin da ake cewa bureau de change kenan. To kuma fa kam da kuma sai ka gan su a hannun yan trader, wanda kamar in ka je Zone 4 suna kiran ka, suna ko su saya ko kuma ka To dama ita Central Bank din ta san yadda za ta kara ma dola ɗin ƙarfi, a naira ɗin ƙarfi, ta kuma san yadda take yadda ita.
Ko ka sayar musu.
To kenan yanzu nan a Allah wadai ɗin ne ya yi yawa sosai sosai. Kuma ko yadda dola ɗin nan take sama, a naira take sama ɗin nan, to za ga ba za a wuce Disamba ba, amma an kai za ga ta zo ta tarwatse. Wakila wani ya ce maka ai Disamba waɗanda suke ƙasashen waje kamar 'yan kudancin Najeriya.
Wayanda ke ba musulmi ba za su shigo da dola ɗin da yawanta, tunda mutum zai shigo da ita. Fita ne da ita ba za a so kai ba.
Na'am.
Amma ko nawa ka shiga da ita, kaga ai ba a cika damuwa sosai sosai ba.
Kwarai da gaske.
In na ce fita da ita a can, in dai ka yarda ba Amerika ya yarda ka fita masa da dola kamar dola 30,000, kai ka san hanyar da ka fito da ita. In ka zo Najeriya ba za a maka wani abu. So a wajen haka ma daga Najeriya in za ka fitar da dola 100,000 a jikinka, kai ka san yadda ka fita da ita.
Na'am.
Ka je sun gani ya ce a alhamdulillah ya kawo mana dukiya ƙasanmu. To wani zai ɗauka cewa wannan lokacin to, amma lallai la Allah akwai hannun ita Central Bank ɗin a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Kuma wannan abu ne ba wanda zai ɗaure ba. Abu ne wanda yake kawai eh ƙwarai da gaske ba zai ɗaure ba.
Batun maganan faɗuwa da tashi.
Yanzu dai a dukan bugun ne yayi yawa. Na an ce in bugu yayi yawa na ka kan kare.
Kan kare.
Saboda haka kuma Najeriya wani irin abu kamar yadda na faɗa maka, yanzu ga akwai gidaje da dama a Abuja wanda babu wanda ke cikinsu.
Eh,
Amma kuɗin haya ya kasa faɗuwa ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma yanzu da aka ce dolar nan ta yi, naira ta yi sama, kamata ya abubuwa su ɗan yi ƙasa aiko. Ta yadda an kaje sai a ce ai dola ta tashi kaza kaza kaza. Yanzu haka in kaje duk supermarket kuɗin za a gan shi yadda yake bai amin domin saboda ana ba da ita dalar kaɗan ne, ba ta isan mutane.
Na'am, shine matsalar.
Yawwa, ba zuwa kawai za ka yi Central Bank ka ce na zo canji ba, da Allah ku bani, sai su baka dala a matsayin 45, 44 ko kuma 45 ba. A'a, sai ka yi waɗansu rubuce-rubuce, sannan ku nawa, kuma suna ƙayyade wa za su ba muwa.
Eh.
Mutum nawa za su kuma mutum yanzu idan sun ba mutum 100,000 a Najeriya, maybe dala dubu goma goma.
Na'am. Eh.
To yanzu idan dolar ta fito mutum nawa ke bukatanta? Kaga suna da yawan gaske.
Wannan shine tambayar.
Yawwa, to kaga wannan duk shi yake kawo matsala.
To alhamdulillah, baya ga wancan labarin mu ɗauki labarin da yake faruwa wanda a safiyar yau ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta ce za ta ayyana ranar da ba za ta shiga yajin aiki ba a jami'ar ƙasar domin bayyana rashin jin daɗin su game da zargin da take yi wa gwamnatin tarayya na riƙe musu albashinsu na watanni. Babbar jami'in ƙungiyar mai lura da shiryar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad, ya shaida manema labarai cewa ƙungiyar ASUU ta yanke shawarar ne domin bayyana ɓacin ranta kan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a na ƙin wato biyayya kan wato mambobin ƙungiyar albashinsu na wasu watanni bayan sun janye yajin aikin. Ya ce kowanne reshe zai zaɓi rana guda da zai gudanar da taro da zanga-zangar lumana domin nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗinsu kamar yadda gwamnati tarayya ke ƙoƙarin mayar da malaman jami'o'i ma'aikatan wucin gadi. Ya ƙara da cewa ASUU za ta gudanar da taro ne a kowane reshen ƙungiyar inda kuma duk mambobin ƙungiyar za su hallara. Bayan gabatar da lakcoci wajen taron, mambobin ƙungiyar za su gudanar da zanga-zangar lumana a cikin kowace jami'a, sannan kuma a ranar za a shiga yajin aiki domin koya ɗalibai karatu ba ranar ba za a shiga ba, kuma sannan akwai ranar da ba za su shiga aji ba kamar yadda suke cewa. A cikin watan Oktoba da suka janye yajin aikin da ta kwashe wata 8 tana wato gudanarwa. Wannan lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gashi nan dai har yanzu ana ta fafutuka, a je a dawo, a je a dawo, kuma ana wuri guda ɗaya.
Malam Abdulfatah, yana ci bai cinyewa ne.
To.
Yawwa, cece kuce ɗin tana nan tana tafiya. Wannan ya karantar da duk ɗan Najeriya da ya ji ciwo cewa ɗansa yana bai samu tafiya makaranta ba wayannan watanni da sauransu, to nan gaba in zai yi zaɓe ya kaffa kaffa ya tabbatar da wa yake zaɓa.
Na'am.
Shin mutum ne wanda kawai ya bi ta ɓangaren soja ya zama shugaban ƙasa? Ya ci jarabawa don saboda ana zone, ana shiyoyi kudu ko arewa ko yamma a ƙasar lokacin?
Na'am.
Ko mutum ne a'a wanda ya je ya sai da ya yanki ciyawa ya je ya sayar ya biya kuɗin firamare, daga baya kuma ya san dabaran da ya biya kuɗin sakandare sannan ya je jami'a. Kamar in ka samu labarin yadda mutum irin Awolowo ko kuma Abiola suka tafi makaranta, za ga abin da ban tausayi. Abiola ya ce har irin kwandon nan sai da ya saƙa sannan ya tafi makaranta.
Allah sarki.
To kaga idan ya dawo, in shi yake shugaban ƙasa misali, tunda ya san muhimmancin ilimi, to kaga za a samu matsala. Amma da zaran ka je ka ɗauko mai ɗamara wanda ya shiga soja sannan komi sojan ke masa, to kaga kenan bai ɗauki abin bai ɗauki ilimin da wata wani muhimmanci ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma za ka iya bugan ƙirji ka ce duk 'ya'yansa sun yi karatu a waje ne. To za a yi ta wannan ƙiƙiƙaƙa ɗin hatta an samu sabuwar gwamnati. Lokacin da aka samu wata sabuwar gwamnati, to la'alla tunda ta fahimci wannan illa ɗin. Idan APC ne ta ci zaɓe za ta ce to ba za a wannan abun ya jawo musu matsala a lokacin da suke kamfen. Saboda haka yana da cikin manyan alƙawura na kan gaba da za su yi ƙoƙari su gyara. Idan kuma PDP ne za ma za ta ce to mu ba za mu yi kamar yadda wa'incan suka yi ba.
Ta ko ƙaƙa dai duk wanda ya ci zaɓe a cikin mutum biyun nan ko kuma mutum huɗu, to abin da zai ɗaukan makansa kenan. Magana ASUU da ASUU kamar ta zama ita ce abubuwa uku, abu na uku a cikin matsalolin ƙasar nan yanzu. Na farko rashin tsaro, na biyu yunwa, talauci, mayata, za ka sa su a waje guda ɗaya, wato matsin tattalin arziki.
Matsin tattalin arziki.
Na uku kuma batun ilimi, batun ilimin kuma za ka ce to al'amarin ASUU.
An fage da guzuma ana harbin karsana.
Eh, to haka ɗin ne yanda kamar.
Na'am, to a ranka da ina ganin bari mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai dara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan ke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin yana zuwa muku kai tsaye ne, alabashi za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo tuma wato shirin sai dara. Muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma
Ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muka je muka dan numfasa, yanzu kuma mun dawo shirin zai daura. Daga bisani idan muka ƙara komawa zuwa hutu rabin lokaci, shi zai ba mu damar mu dawo mu buɗe muku layi kuma ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Karam kallahu, barkanmu da dawowa.
To masha Allah Malam.
To baya ga labarin da muka je mu kafin tafiya wata rabin lokaci, mu duba labarin da shi wato a shugaban kamfanin na NNPC wato a Mele Kyari, inda yake zargin cewar wasu suna yi wa rayuwarsa barazana saboda kawai irin sauye-sauye da ya kawo a wato wajen ci gaba wajen hana wato satan ɗanyen mai da fasa bututu da dai makamantansu. Wannan labarin ya ɗaya daga cikin labarin da ya shahara a satin da ya gabata. Me za ka iya cewa dangane da wannan labarin?
Da gaskiya hana ɗin?
To.
Da gaskiya yanzu an daina sata?
Eh, to wannan shine ba mu sani ba.
Ai ba a daina ba.
Na'am.
Man ya wadata ne? Bai wadata ba. Kuma shin manya-manyan riyoji guda biyu da waɗansu kamfanoni suka bari, shin an kawo waɗanda za su maye gurbin su ne?
To.
Kaga da shi bai gaya ma 'yan Najeriya me matsala ɗin ba. Mun san akwai satan mai. Amma kuma akwai waɗansu riyojin da da suke aiki, kuma mai kamfanin da yake haƙar rijiya a wajen kuma ya ce bai so, ya bari ya tafi don saboda matsin nan da yake fama da shi.
Na'am.
Da wayanda suke zuwa suna fasa bututu da sauransu da sauransu. To sannan mai gurbin da wani kamfani haka ba a mai ba, ba a kammala ba. Wayan suna ganin cewa abinda za a yi wannan kamfani, abinda wannan za a yi shine a samu kamfanin da zai sai kayan aikin gaba ɗaya. Kaga da ya zo kawai sai ya fara aiki da kayan aikin da wa'incan suke yi a da. To kaga in ba daidaita ba ko dai su kwashe kayansu, wani kamfanin kuma ya zo da nasa kayan nan, kuma shekara nawa za a ɗauka. To ya warware wannan magana. Mun san akwai rijiyoyin guda biyu manya, ana ta kuma faɗace-faɗace akan ya za a yi a karɓi kwangilan wannan, ya za a yi, wani kamfani ne zai dawo ya wannan aikin.
Na'am.
Kuma shin an sa sharaɗi duk kamfanin da zai dawo ya wannan aiki ɗin sai ya sayi wannan kayan, sai ya ci gaba da biyan hayan abin da suke cewa rig, wannan abin da ke tatso man, ko kuma shi zai je kawo nasa ne? In zai je kawo nasa, daga wace ƙasa ne? Kuma idan daga wata ƙasa ne, wata nawa za a yi? Sannan kafin ya kawo ne, wa'incan za su kwashe nasu, su kuma kwana nawa za a ba su ko wata nawa za a yi? In kai shekara 10 misali kana ɗiban mai a waje, shin kwana ɗaya ne? Ko za ka sai da wa'insu kayayyakin gwanjo, to ba za ka sai da rig ba, dole shi zai koma wajen shi ne. So bai dai maganin abun ba. In an ɗauko sabbin matakan faɗa da ɗiban mai, satan mai, to su masu satan mai ai suna can ne bakin teku.
Na'am.
Shi da yake kuma Abuja yana cikin ofishinsa a gidansa, ba zai kashe shi.
Lalle fa.
Yawwa, to kaga kenan wannan abu ne wanda yake kawai ya yi kirari a san shi ma yana nan. Amma tabbas mun san yana nan domin ba mu ganin mai. Mun san yana nan, amma ko bai aikin da ya dace.
Na'am.
Saboda haka da muna shiga, da muna zuwa Abuja kawai mu shiga gidan mai mu sha mai, to da kaga mun san yana nan kawai. Ba sai ya tallata kansa ba, ba sai ya ce ana barazanan ransa ba, ana barazanan kaza, ana barazanan kaza ba. To waɗanda kuma suka rasa ma ai su ma ana barazana ga rayukansu, wanda kuma za mu ɗauki laifin kacakan mu ɗora masa, mu ce laifinsa ne, tunda shi ne shugaban masu ba da mai ɗin da sauransu. Sabili da haka wannan dai kawai wani abu ne mun san da shi, ba sai ya faɗi wannan magana ba. Duk lokacin da muka shiga layi mun san bai aikinsa da dai ba.
Na'am.
Lokacin da kuma ga kuɗin mai ya yi tsada a garuruwa saɓanin Abuja da Lagos, to mun san nan ma bai aikinsa. To sabili da haka wa'ancan ya bari su kashe wanda suke kusa, ai ba shi kaɗai ba ne NNPC ba.
Na'am. To a gaba ga wannan, baya ga wannan labarin, mu duba labarin ita hukumar na ita IPMAN, inda take magana cewa lalle idan ana so a kawo ƙarshen wannan wahalar man fetur a Najeriya, dole ne sai an yi haƙuri, lita mai zai iya kai har 410 ko kuma 400 makamantansa.
Wato rashin tausayi ne ma talaka. Dama can in ka tuna, wanda ta fara zuwa ƙasar nan a zamanin Babangida ta ce sai mun ƙara kuɗin mai. Ita ce wata minista da ake ce mata Linda Choka. Linda Choka ita ta fara zuwa ta ce dole sai mai haka. Sannan kuma matsin nan ba da karɓan abin da Turawa suka yi wa Babangida ta yi bisa ga waɗansu dalili na karɓan bashin IMF. To duka su suka jawo wannan matsala ɗin. Ma dama wato naira tana ƙasa da dala, ma dama kuma tsarin cinikin da suke cewa liberalization, cewa naira ta shiga cikin kasuwanni. Ɗazu kayi maganar naira ta samu daraja, gwamnati ke ba ta wannan abu. Amma a tsarin liberalization ɗin nan wanda aka fara shi a zamanin Babangida, to dole me kuke sayarwa kuke kaiwa waje, daga nan naira naku za ta samu ƙarfi. Ko me kuke yi a gida wanda 'yan gida za su saya maimakon ɗaukan dolan da kuɗin ku su canja a dola su kai waje saya. Kaga yanzu a China muna sayo kayayyaki. Yanzu kaman idan ka je ma kaman 'yan uwanmu na kudu, za a ga in ka dubi jikin yarinya misali, za a ga kusan daga sama har ƙasa za a ga waje ne kawai. Gashin kansa da aka yi shi kaga ba ana ake yin sa ba. A zo na idanu, wani abunan da suke sawa eyelashes. Wannan sabon yayin da aka a zo rigan, a zo takalman, a zo ko'ina, a zo ma farcen da suke abin nan. Ka kenan za ka nuna kashi 95 na abin da ta saka a jikinta za a ga a waje ne. To kuma kuɗin mu aka ɗauka a nan aka je aka canza da kuɗin waje aka siyo. To kaga ina da dukkan lokacin wato muna da masana'antun da duk suke kera at least kashi 80 na abubuwan da muke amfani da shi a gida. To kaga da ba mu ɗauki kuɗinmu mun kai ƙasashen waje ba.
Kwarai da gaske.
To kaga kenan nan sai kaga naira mu tana da ƙarfi, duk abin da muke yi kaga mun mai ɗin, kaga mu fitar da wani wani kuma mu abin nan ɗinsa. Mu tace shi mu saida shi a nan wajen.
Na'am, ƙwarai da gaske. To a gurguje kafin mu tafi hutun rabin lokaci, bari mu duba wani rahoton wato kwamitin majalisar wakilan Najeriya da ke sa ido kan yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati ya gayyaci ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya har 63 domin bayar da bahasi game da aiwatar da wasu ayyuka da ba sa cikin kasafin kuɗin da shugaban ƙasar ya gabatar a gaban majalisar, abin da kwamitin ya ce ya haddasa kashe kuɗin ba bisa ka'ida ba da yawansu ya kai sama da tiriliyan 2, wanda shugaban kwamitin Oluwole Oke ya rubuta wasiƙa zuwa ga babban daraktan hukumar kasafin kuɗi ta ƙasar yana mai bayyana buƙatar neman hujjar majalisar wakilan ƙasar kan yin hakan. Shugaban ƙasa ne ke mika kasafin kuɗi ma'aikatu ga hukumomin gwamnati zuwa ga majalisar wakilan ƙasar, yayin da a kawo majalisar zai mayar wa shugaban ƙasar kafin kasafin da majalisar ta amince da shi domin aiwatarwa. Yayin da ke ƙarin haske kan wasikar, Oluwa ya ce an kashe sama da naira tiriliyan 2 ba bisa ka'ida ba, shugaban ƙasa bai kawo kasafin kuɗin su ba, dole ne su faɗa wa 'yan Najeriya me yasa suke aiwatar da kasafin kuɗin da bai wato bai bi matakan shari'a ba. Shugaban ƙasa bai gabatar da shi kasafin a majalisa ba. Haka wato haƙƙin majalisa da shugaban majalisar dattawa ba ɗaya daga cikinsu da ya gabatar da wannan batu a harabar majalisar dokokin ƙasa biyu da wato ƙasar biyu misali. Don haka mu gayyaci hukumomi su zo su yi aiki da dai makamantansu. To idan ka dubi wannan labari na wato majalisar wakilai ta gayyaci hukumomin wato gwamnati sun ɗaukan kashe tiriliyan 2 ba bisa ka'ida ba, a ce tiriliyan 2, irin waɗannan magudan kuɗi haka har za a iya samun wata hukuma ko kuma wasu hukumomi, tun da an ce wato hukumomin gwamnati har guda 63 da suka iya, har za a iya yin wannan badakala ba tare da sanin wato gwamnatin tarayya ba?
Kaga tiriliyan 2 ce, kaga kenan sun mutu, kaga wanda ya mutu kuma ba zai dawo ba, sai dai mu ce Allah ji kansu ko. Amma wani tabbacin abu shine maganan kaji an fara ta amma ba ka ji ƙarshen ta ba. Wannan kamar yadda zaka ce Najeriya ta shekara 60 da kaza da karɓar 'yanci, to haka ma wannan magana an fara ta amma kuma ba za ka ji ƙarshen ta ba.
Ba wanda zai je kurkuku don saboda wannan, ba wanda za a kora don saboda wannan, ba wanda za a hukunta don saboda wannan. Ka kenan wannan wani abu ne wanda yake la'alla zai tada ƙura, ya kira su ta kuma in sun wanke shi, shi ma a wanke su. To dama haka ake ta yi da Najeriya, haka ake ta wasan ƙwallo da talakawan Najeriya. Yanzu ka ji an ce tiriliyan 2, wannan tiriliyan 2 da wani zai gansu a ƙasa tsabagen kuɗi haka nan, to zai sume ma gaba ɗaya.
Subhana.
To amma kaga an ce waɗansu sun ci ba bisa ƙa'ida ba. To kamata kuma a wayansu ƙasashe ko da dala 10 ne aka ci ba bisa ƙa'ida ba, suna kai mutum kurkuku.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu haka maganan za ta wuce. Shi illa Allah in yana da ilimi sosai, bayan ya bar aikin da yake ko ya yi ritaya a siyasa, to zai ɗan rubuta littafinsa ne ya faɗi ya ta ƙare. Ya ce ai kaza kaza kaza. Ba da haka ba, da 'yan Najeriya suna bibiyan abu za su ce to shi kenan ya faɗi magana, kuma za a bi shi bashin ya ƙarshen ta zai kasance. Shi ɗin da ya yi kusan tafiya, nan da watanni zai bar majalisa ɗin. Haka zai fara ya galgala da shi da abokanansa, su ya galgala magana ɗin da sauransu, su nemi alfarman da za su nema a wajen shugabannin kamfanonin da suka kira ko ma'aikatan da suka kira. Shikenan magana ta wuce. A yi ban gishiri in baka manda, ko kuma so samun kafa so sama gadon baya. To duk abubuwan da ake kenan. In ba haka ba, an yi waɗannan abubuwan sun fi sau shurin masaki, amma babu wani natija da suka ba da. Illa kawai su riƙa tozarta ƙasan da cewa ana cin hanci da rashawa. Kuma a ƙarƙashin wa? A ƙarƙashin Janar Buhari, wanda a lokacin kusan kashi 98 na waɗanda suka zaɓe su suna ganin cewa da lokacin ko za ka ba wani cin hanci a cikin gida, a cikin duhu, zai ji tsoron karɓa. Amma kaga yanzu har yanzu ma har ma account aka ce wa'in suke ba da a tura musu cin hanci.
Subhanallah. To ina ganin za mu dasa aya nan, alabashi za mu je hutun rabin lokaci, wanda shi zai ba mu dama idan muka damu ba masu kallon mu dama su masu shigo cikin shirin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka ringa kawo muku wasu muhimman labaran da suka tashi a satin da ya gabata, wanda muka tattaro su zuwa yanzu, muka shi bakon namu ya mana sharhi a kansu, wato Malam Muhammad Ibrahim Gama, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya. Da kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka karanto muku wasu labarai, muka yi kuma bita a kansu, wato a bakon mu yi mana sharhi a kansu. Inda yanzu kam lokaci ya da za mu buɗe muku wato layi domin ku bayyana mana ra'ayoyinku, tare da fatan za a shigo a bayyana ra'ayi, kowa ya bayyana ra'ayinsa ba tare da cin zarafin juna ba ko kuma muzanta wani ko kuma mai da martani akan wani kira ba. Kai dai ka faɗi ra'ayinka tare da abin da kake ganin cewar ya yi daidai da abin da yake wannan, ba tare da kalubalantar wani ba. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, lokaci yayi da za mu buɗe muku layi. To ranka dai, barkanmu da dawowa.
To masha Allah, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, idan muka ɗauki a yanzu a gobe ake sa ran wato jam'iyyar ta APC ta da ɗan takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za su kaddamar da yaƙin neman zaɓen su a wato a jihar Plateau, wanda kuma an jima ana tare da daɗin cewar jam'iyyar wato ko rashin iyawa ne ko menene wasu suke cewa na ganin cewar jam'iyyar a yi ta kaɗai ne kawai wanda ta rage a dai manyan jam'iyyu ba ta fara yaƙin neman zaɓen ta ba. Me za ka iya cewa?
Zaben fara a Plateau yana da muhimmanci.
Na'am.
Sun zaɓi musulmi da musulmi, musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimakin shugaban ƙasa. Kuma an samu cece kuce a tsakanin Kiristoci. Sannan suka ɗauki director general na kamfen ɗin suka damƙa gwamnan jihar Plateau. To kuma za su fara a Plateau, kamar suna so su ce maka cewa Kiristoci yanzu sun yarda da wannan al'amari. Kuma idan kana neman center na inda Kirista ke da ƙarfi, misali mission, to kaga za ka ce jihar Plateau ne. To kuma yanzu gwamnan su ya aminta ya tallata wannan musulmi da musulmi. Sannan ko ba ma ya tallata ba, a fara tallan a gidansa.
Na'am, to kafin ka ci gaba bari mu ɗauki wani kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ana alaikum salam.
To mutanen Bauchi, barka da shigowa.
To barka dai Abdul Fatah.
To tare da fata an wani lafiya.
Dan faɗa na gaskiya, wato magana ne kawai ni zan yi akan magana yadda abubuwa yake tafiya a yanzu.
Na'am.
Misali kamar yanzu last week mun tafi kasuwan Soro a jihar Bauchi. Mun ɗan so kaya abubuwan. To next following week da muka koma, abubuwan yadda ya tashi wuce tunaninka. Kuma ba wani abu ba ne wanda aka sa yadda aka ce ana masu kuɗi wanda suka aje kuɗi ba sa iya zuwa su kai banki, su ne suka koma. Har ina gaya maka Abulfata, har cikin gona ake bi, gonan shinkafa ana zuwa da kilo kilo. Tunda nake a rayuwa na ban taba ganin inda ake auna shinkafa da kilo kilo ba sai a wannan karan. Har kilo ake bi ana zuwa gonan mutane ana aunawa, ana lodo su a mota ana zuwa. Abun ya wuce tunaninka, ya wuce misali.
Ya kamata mutane, gwamnati ta fitar da wani mafita yadda za a yi a magance wannan hauhawan farashin da yake ta tafiya kullum. Talaka kullum yau in ka je kasuwa, gobe in ka koma sai ya yi dubulin ɗin kuɗinsa. Wannan abun yana sa ɗan kasuwa ya karye. Wannan abun yana sa in kana da ɗan wani ƙaramin jarin ka za ka karye. Yau ka zo ka sayar kaɗan, kana tunanin cewa in ka je kasuwa za ka ƙara sarowa ka zo ka ci kaɗan. In ka je to wannan kuɗin da ka sayar ɗin ba zai ishe ka kuɗin da za ka saro wasu kayan ba. Abubuwan ya dawo wani iri. Wannan ya kamata gwamnati ta ba da muhimmanci akan hauhawan farashi da yake ta yi akan abu, inda wani hanyar da za a bullo mana da shi ya kawo sauƙi ma talaka a yi. Amma kullum ba wai za ta yi ta tunanin ita abin da za ta samu ya talaka zai biyo baya ba. Ya kamata duk abin da za a yi an yi tuya kar a manta da albasa.
To muna
lafiya, dama sai da zan yi a nan kenan.
To muna godiya.
Allah ba mu zaman lafiya.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Abdul Fattah.
To, barka.
Sunana Alhaji Kabiru Highlanders daga nan cikin garin Jos.
To Highlander, barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Wato farko dai ina addu'a Allah ya kara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta.
Amin ya Allah.
Kuma kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa na Bauchi, ni kaina ina Jos amma ina zuwa wannan Bauchi kuma wannan kasuwa da ya faɗa. Maganarsa na tabbatar da ita gaskiya ne. To amma Abdul Fattah, shine muna da damuwa mu Najeriya gaskiya.
To menene damuwar tamu?
Wato damuwar shine ni ɗan kasuwa ne, Abdul Fattah, amma bana ko in ce iri na zaka ga jama'a da yawa wanda ba sa son talaka ya samu sauƙi. Fata na shine kowane azurta kaina. Kuma yawanci za mu dinga cewa gwamnati tana da laifi. Eh, in tana da laifi, wallahi Abdul Fattah, ni ɗan kasuwa ne, ina tabbatar maka muna da laifi. Maimakon mu dinga taimakon junanmu, mu taimaki junanmu domin a gudu tare a tsira tare, Abdul Fattah, ba za a yi ba.
Subhana.
Kullum ina faɗa, wallahi in muna cewa gwamnati tana da laifi, in tana da 10 muna da 100.
Subhana.
90. Saboda haka mu haɗu mu gyara.
Gaskiya.
Abdul Fattah, na siyo kayan nan ₦10, in na samu naira 112 in yi haƙuri sai in ce sai na ninka. Saboda Allah wannan ba zai fitar da mu ba, magana ta gaskiya.
Abun bai yi ba.
To magana ta gaskiya shine don Allah mu haɗu mu gyara ƙasar mu ce, fatan mu mu ci gaba. Ko me yayi sauƙi, in taimake ka ka taimake ni domin a gudu tare a tsira tare.
Kwarai da gaske.
Allah ya kara muku albarka, na gode.
To amin, muna godiya Kabiru Highlander daga jihar Plateau, tare da fatan za a karɓi baki lafiya gobe.
Na gode, na gode.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, da wa muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam, barka da.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. To yana amsawa. To barka da shigowa. To ina jin ya samu tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To a gashi ana ta samun matsala ta sadarwa. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. To ranka ya daɗe, kafin wani kiran ya shigo ɗazu kana wani bayani kuma na katse ka.
Gwamnan Plateau, wato wani dabarar yaƙi da jam'iyyar ta yi shine za mu fara da inda matsalan Musulmi da Kirista ya tsamari a arewacin Najeriya. Inda domin tsananin munin wannan gaba ta Musulmi da Kirista, har ma in ana so a yi wani yarfe, in yana neman wani abu nan a wani mukami a can, sai maƙiyansa su je su yi poster su sa masa Alhaji wane, to daga nan za a ƙi shi. Inda akwai Musulmi a local government kusan guda biyar, amma ba a da gwamna, ba a da mataimaki, ba a da shugaban majalisa, ba a da mataimakinsa. To kaga yanzu la'alla ko an yi tuba ne ko da tuban muzuru ne. Shi yanzu gwamnan ya yarda ya zama shine director general na campaign na sai da Musulmi da Musulmi. Yawwa, kuma yanzu ko dai an yarda ne ko kuma karfa karfa ne kuma ya kawo shi garin su. Yanzu kenan za a zo garin a yi tofin alabarka a kan wani abu. Kaga ba tofin alatsi ne ba, a zo a yi san barka a garin, sannan a Daga nan kuma a wuce waɗansu garuruwa. Kenan in a Plateau an karɓe su hannu bibbiyu, to kaga kenan abin da ya ci doma bai barin awai.
Bai barin awai.
Ashe in an je Benue ma ba matsala.
Na'am, to bari mu ɗauki kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
To, ya samu matsalar sadarwa.
To madama suka yi wannan.
Na'am, eh, ga wani bisala.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, na'am.
To madama suka yi wannan, to kenan kaga sun share wani fage ne wanda yake wato sun cire tsidau ƙayan da ta iya zama matsala ga wannan tafiya ta Muslim Muslim ticket. Kenan wannan wato wani strategy ne mai matuƙar muhimmanci, wato tafiya ce aka fara ɗaga kafar dama maimakon fara da kafar hagu.
To, masha Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Alhaji Awal.
To, Malam Awwal, daga ina kake kiran mu?
Daga nan jihar Ogun State.
To, mutanen Ogun State, yaya Ogun State na aka waye gari?
Ina wa bakon barka da zuwa.
To, yana amsawa.
Mun gode, Malam.
Ya gari, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Allah saka na bakon alkhairi saboda ya zo da bayani mai mahimmanci.
Masha Allah.
Bakin magana kenan.
To, muna godiya. To, Allah ba zumunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, an samu matsalar ta.
To mun zo garin da ko kuma jihar da muke tsammanin za mu samu ƙalubale mai yawa, kuma gashi an tarbe mu. Kuma ka san taro na siyasa, mutanen Bauchi za su zo, mutanen Benue za su zo, mutanen ko'ina. Amma dai mu abin da za mu gani, tarban da aka yi ma Bola Ahmed Tinubu a Plateau. Kaga kenan inda ya kamata a bi shi da duwatsu da sauransu, an bi shi ana masa barka da zuwa da sauransu da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To kenan jihar da take ga tana da kashi kaman 70 da wani abu na Kiristoci, ta zo ta yi wannan tarba mai muhimmanci. To kai da kake da yan kashi maybe kashi 25 ko kashi ƙasa da haka, kai kuma kai ne za ka fito kai Allah wadai. Sannan kuma suna mai da wani ƙoƙari ne na mai da irin kan a martani na su kashe mata gwiwa. Domin ana neman hedikwatan kan a arewacin Najeriya, to sai dai a ce Plateau ne.
Na'am, to bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina? Kana magana da Malam Muktar ne daga Niger.
To, ina gudumawar ka? Kaɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To ina gudunmawar ka, kaɗan rage sauti akwatin talabijin.
To, Malam Muktar dai an samu matsalar sadarwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, barka dai.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa. Eh, ni ne Adamu Usman daga Negusa.
Ne gusa daga ina?
Negusa a Niger.
To, ina gudumawar ka a cikin shirin?
To, ina so in mai da martani ne ga wannan wanda ke mai da magana akan hawan farashin kayan abinci.
Ka mai da martani ko kuma ka faɗi, ka bayyana naka ra'ayin.
Wato na ra'ayi dai.
Yawwa.
Saboda yau talaka bai da abin da yake in ba noma ba. Kuma gwamnati bai taimaka wajen taki ba, a controlling price na petrol, controlling price na su omo da sauran kayakin da ke ake sayarwa kasuwa, gwamnati ba ta taba control price din ba. To shi manomi kuma kayan gane zai sayar kafin ya samu ya je ya sayi wayannan abubuwan. Idan aka ce kayan abinci ya je kasa, shi ko da me zai saye?
Na'am.
Dalilin haka ya kamata a ce kayan gonan nan fa su yi ta da kuɗi, domin shi ne talaka zai sayar ya rayu da shi, zai biya kuɗi makarantar yara da shi ma zai Sauran rayuwa, asibiti da sauransu. Idan kuɗi in zai je ya yi noma a shekara ba zai iya sai da abun da zai biya bukatun shi ba, me kake son talaka ya kuma?
To ka gani? To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske.
To na gode.
Yawwa. To ga wani ma bisa layi, bari mu ɗauka kafin nan mu zo mu ba da dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dawa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Sani Ismail ne daga nan jihar Plateau.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Yawa, na ji shi ba gona cewa mutane za su tari Bola Ahmed Tinubu a jihar Plateau.
To.
Mai yawan Kiristoci wanda ita kana ganin kamar ita ce headquarter ta kan.
Na'am.
To duk nan wanda za su tara din ma duk dai yan yawancin su ba duk ba kuri'a ba ne da su, za a tare ne kawai a mara mai baya dan dai a nuna kamar da gaske ne abu, amma duk ba gaskiya ba ne.
Dodorido za a yi kenan ko me?
Duk dododo ne, ne ma duk dododo ne, ba gaskiya ba ne wannan za a tara da duk ba zuciyarsu ba da gaske suke yi ba.
A to amma kai, oh, amma kai za ku zuciyarku da gaske, kai ma za ka je wajen taron san kenan.
Ba zan je ba, na san duk masu zuwa ma ba da gaske suke ba, kawai za a je ne a mara gwamna baya saboda zai ba da kuɗi ya ɗauki mota, ɗauki al'umma a cikin kasa ɗan sassallame su.
Eh, kai kuma
saboda a nuna Bola Tinubu cewa da gaske ake yi.
Wato jamhuru za a yi masa kenan.
Eh, jamhuru za a yi, amma ba da gaske ba ne.
To muna godiya.
Ya ce da kace dodorido sai ya yarda cewa dodorido. To shi abin da ake nema, mutum nawa suka zo suka tarbe shi, shine kawai ma'ana.
Na wa alaikum, barkanka da dawa. Na'am.
Assalamu alaikum, Abdul Fatah.
Yawa, barkanka da sake shigowa.
To gaskiya na manta akwai maganar da nake so da yi akan zuwan mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa jihar Plateau.
Eh, na makwabtanku ba, jihar Bauchi.
Yawa, makwabtan mu. To ga su nan dai a nan kusan Bauchi, zan iya cewa akwai mutanen da suke ta shirye-shiryen tafiyansa zuwa gobe, amma kuma
Amma ku
allowances ɗin su ma da ake ba su, kuɗi da ake ba su, ba wai suna tafiya na kansu ba ne, don an zuba ga motocin ma ga shi nan free, ana cewa 20,000 20,000 za a baka allowances. Mutane da yawa ba sa shiga, ba sa tafiya, suna cewa da su je wa zauna ba me za su je su yi, abinda ba sa so kuma me zai kai su wajen, in suka je ma sun mara masa baya ne na tafiya.
To yanzu kai aka rauka lawo, ga mota ga 20,000, kai ba za ka je ba?
Ga mota ga 20,000 kyauta, ba za su tafi ba, suna zaune ra'ayinsu. Yanzu ai siyasa an fara ganewa, mutane su suke zaɓen abin da suke so, kuma mutane su daina daman haka ake so a daina, a yi haƙuri duk talaucin da za a yi, a yi haƙuri da shi, ka zaɓi abin da zai fitar da kai gaba. Saboda su sun gwada sun ga kuma mutane talaka da yawa yana kuka da hidimansu. Kuma kullum abin da ake faɗa, kuma akwai abin da aka masa filasta da shi a arewa, maganar na cewa kwanan ɗarinsa na farko zai ɗaga headquarter daga Abuja zai mai da ita Lagos a kwana ɗarinsa na farko. Kaga wannan abin ya sai filasta ɗan arewa ba. Akwai abubuwa da yawa, akwai suna nan a lot of things su wanda akwai abubuwan da ake magana kamar cin mutunci da yi da lokacin da yi na gwamnatinsa na mutanen arewa suna nan da yawa. Mu in ma ya ci ya manta, to uwar ɗa ba za ta manta ba.
To ba ku ba za ku iya yafewa ba?
A'a, to ai duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Wataƙila in kun yafe masa ta yi kyau.
Daga Laraba ake gane ta.
To muna godiya mutanen Bauchin Yakubu.
Farko ba ne shine za mu ce haka, amma mun gwada shi, to Allah ya sa a tashi.
To muna godiya, ina ganin na'am.
Shi wanda ya kira ɗazun nan yana cewa a zuciyarsu ba haka suke ba. Shi dama mai duba ba ruwansa da zuciya. Shi abin da ake gwamnati mutum nawa ka tara. Tunda ai kamar yadda wanda ya kira daga Bauchi ya kira yanzu ya ce wa'insu ma an ba su 20,000 sun ce ba za su je ba.
Ga mota kyauta.
Ga mota kyauta. Kenan idan waɗanda suka yarda ɗin suka je, in suna da yawa, to kaga Bola ta da ƙura kenan a Plateau.
Wanda kuma shine dama abin da ake
Yawa, dama shine abin da ake so. Duk yanda za a gano gaskiyar sai ranar jefa ƙuri'a. Amma yanzu kowa na iya zuwa wajen, amma fa duk wanda ya je ya ƙara ma ja gaba armashin kamfen ɗin da ya ne. Kaga kamar wani strategy ne na yaƙi wanda Atiku Abubakar ya je shi Borno.
Inda aka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa, kaga ko jama'an da ya tara a wajen. To la'alla waɗanda suke so su counter, su mai da martani. Sai aka jefe shi sanda ya je fita. To kaga nan za a ce ai gashi gashi gashi, an dai kawo shakku. Amma da an kaga jama'an kawai zaka ce a Maidugurin ma ya ci zaɓe ya gama. Saboda haka abin da ake buƙata ba wai zuciya su ba, mai neman zuciya ko wani abu, a'a, hatta ma akan ɗauko haya ma ai na jama'a.
Na jama'a.
Su taru su zo a ce gashi na ya tara, kuma wannan taruwan jama'an shi zai ba wa abokanan takararsa tsoro, a ce to lalle garin ya zama kamar nasa. Gwamna komi ya ba da akwai, kamar yadda mai kira daga Bauchi ce ban so, kaga ce masu so din suna da yawa kuma sun zo sun abu nan. Kuma tabbas ko mutum ne ya tara, waɗanda suke zaune a gida da waɗanda ba su je ba a Najeriya sun fi waɗanda suka taru yawa. Amma duk da haka za a yi alƙalanci, mutum nawa ne suka taru a wannan wajen, mutum nawa ne suka fito fili suka tarbe shi. Kuma musamman babban abin da shi Bola Ahmed Tinubu zai ji daɗinsa shine inda na gaya masa, shi bai yi musu cewa nan ne headquarter na kan na Najeriya ba, nan ne inda Kiristoci suke tinƙaho da wannan wajen. Mission ma a nan suka zauna a arewacin Najeriya bayan Kaba da ke jihar Kogi yanzu. Kai hatta ma sunan garin ma waɗansu na gani yana da alaƙa da Kiristanci, shi kansa Jos ɗin. Sunan kansa. So kaga kenan akwai wani rediyo ana ce masa rediyon Bushara ne ko na Kiristoci na Jos. Da in kana Saudi Arabia za ka ji shi. Ba za ka iya kama rediyon Kaduna ba, ba za ka iya kama rediyon Najeriya, amma shi za ka kama shi a wajen. To kaga kenan za ka ga in a nan Tinubu da Shatima suka karɓu, to kaga ya nuna maka duk wani waje kawai wasa ake. Saboda haka in a ce maka Benue za su ce to, duk da mun san Benue sun fi yawan, sun fi Kiristan Plateau yawa. Kuma sun fi rashin musulmai yawa a wajen su. Abin da muke ƙoƙari mu ce, to idan aka yi wannan, to a wani gari sai a ce kai a Plateau ma aka karɓe su, balle nan. Yanzu kawai mu yi haƙuri da abu nan. Wannan strategy ne kawai na campaign wanda yake 'yan siyasa suka zauna suka mawwala, suka ga kuma cewa za su ci ƙwallo da wannan dabara. Ba wai ana ko goyon bayan su ko ana abu nan, amma lalle zaɓen Plateau a fara wannan abu. Muslim Muslim ticket, kuma a ɗauki gwamnan Plateau ya zama shine jagaban campaign ɗin, kuma a zo a fara da jiharsa. To wannan wata hila ce, wata dabara ce ta yaƙi ta kassara waɗansu jam'iyyu, a nuna musu cewa wannan Muslim Muslim ticket fa an karɓe shi, ko da bai karɓu a zukatan waɗanda ba su je ba, amma dai waɗanda suka je ɗin to tabbas sun nuna kawai abu nan.
To masha Allah, ranka daɗe, muna godiya sosai. Ga shi ka kwararo bayanai kuma ga lokaci ya halinsa.
Lokaci ya yi mana.
Ina ganin za mu dasa aya alabashi domin ka samu wani lokacin kuma ma ya tattauna wani abun daban. Muna godiya da lokacin ka da kake ba mu a kowane lokaci idan muka nemi haka din. Masu kallo, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin na jarida nan ta Dillaliya, wanda a yanzu tana na a kasuwa. Za ku iya neman ta ku karanta ta ku ga irin rubuce-rubucen da yake cikin ta, wanda shi Malam Muhammad Ibrahim Gama shi ma yake gabatar da wata makala din a cikin jarida din, wanda kuma kamar yadda kuka sani mai sharhi ne akan al'amarin yau da kullum. Sai kuma abokan aiki na da suka taya ni shirin ya zo muku, akwai Malam Idris wanda ya tace mana shirin, sai kuma wato a Gerald tare da sauran abokan aikinsa, sai kuma su a G Black tare da sauran 'yan uwansa da suka lura mana da kyamarori, sai kuma Terry da zai tace mana shirin ya haɗa mana shi a faifai domin maimaici. Da fatan za ku tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.